Ni na gama, shi ma ya gama, in Allah yadda.
Shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Eh, sai dai ya nemi wani abun kamar yadda ni ma ina neman wani abun yanzu.
Gwamna da ya baka wannan mukami haka kuma a ce ka rangado waƙa haka kana falle ɗaya ce misali, kai ne kuma zaka jagoranci yi masa irin wannan waƙa.
To da ya bani mukami, haka kurin ya bani mukami, ya abu tarihi a gani mene masa. A duba gudunmuwar da na bayar mana.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da mawaƙi Tijjani Hussaini Gandu. Tijjani Gandu, barka da wannan lokaci.
Yau barka dai ga aiki.
To ba da jima wannan ba gashi ka fitar da waƙa ka ce falle ɗaya ce, me kake nufi kenan misali?
Eh, ka san tun da aka samu matsala, shi mai girma gwamna ya koma APC, jama'a suka yaye da yawa suka bi shi. So abin da yake bana haushi a wannan tsarin, wasu 'yan rawar kafa wanda suke so su burge gwamna, za ka ji suna ta wasu maganganu, suna ta wasu abubuwa wanda da farkon abun ba haka suka ce za a yi ba. So suka yi jagora yana nan a matsayinsa na jagora, kuma za su gaba da girmama shi. To kuma yanzu abun tun kafin a je ko ina za ka ga irin baƙaƙen maganganu da wulaƙanci da abubuwa da suke saka masa da shi. Domin kuma duk wanda zai wa jagora wannan, duk wanda zai wa jagora wannan, to idan da wani abu da yake jin haushi, to za mu fito mu ƙara tallata shi domin mutane su riƙe, manya da yara, maza da mata, duk inda ya shiga ma a ringa mai ɗan kira da wannan. To saboda wannan mutanen muka ɗan saki wannan waƙar don su gane cewa muna nan, kuma duk abin da suke yi, idan sun yi dubu za mu fito da ɗaya mu rushe.
Gwamnatin da aka baka mukamin mataimaki na musamman, ka ajiye mukamin da aka a gwamnatin ta falle ɗaya da kake cewa?
Ban ajiye ba, ban ajiye ba, amma zan ajiye. Ni kaina ɗin falle ɗayan ce ai, tunda zan ajiye.
Wato
Advisor da aka yi min, ni kaina falle ɗayan ne ai.
Ma'ana ka san cewa ka gamsu akan cewa in ka ajiye, gwamna zai sake maimaita hudunsa, kai kuma ka rabu da mukamin kenan, ba za a sake naɗa ka ba.
A'a, ai da ni da shi ga baki ɗaya, ni na gama, shi ma ya gama, in Allah yadda.
Shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Eh, sai dai ya nemi wani abun kamar yadda ni ma ina neman wani abun yanzu.
Gwamna da ya baka wannan mukami haka kuma a ce ka rangado waƙa haka kana falle ɗaya ce misali, kai ne kuma zaka jagoranci yi masa irin wannan waƙa.
To da ya bani mukami, haka kurin ya bani mukami, ya abu tarihi a gani mene masa. A duba gudunmuwar da na bayar mana. Ba wai cewa ne na raina ba, ko ban yaba ba, ko ban gode ba. Ko yau zan sauka a mukami na sai ne masa godiya, sabida ba a taɓa yi ba. Misali, a ɗauki wani mawaƙi a bashi wannan matsayin, mun dai samu wani mawaƙi mawallafi ya taɓa fitowa takara, kaga wannan fitowa takara ya mutanen suka zaɓe shi, misali ya zama ɗan majalisa. Amma dai a ɓangaren musamman a Kano wannan mukamin ba a taɓa yi ba, ba wai raina muka yi ba, kuma na gode. Amma komai dalili ne yake sawa in an yi abu ka ga wani abun yana kasancewa kamar yadda rimi-rimi suna tare da mai girma shi jagora, kuma Allah ya sa yanzu aka rabu. To mu ma wannan dalilin ne muke ganin cewa lokaci yayi da za mu ƙyale wannan gwamnatin mu shiga sabgogin mu.
Awa ɗaya da ka sanya ita wannan waƙa ta falle ɗaya ce, mutane sama da 60,000 suka kalle ta, kuma mutane suna ta tsokaci, suna cewa wasu suna jinjina, wasu suna cewa waƙan nan dai ma dai babu daɗi. Baka ganin rashin daɗin saboda baka tallata shi gwamnan ba ne ba, dama daɗin waƙa ka saboda shi gwamnan ne misali?
A'a, ai duk da dai ban duba ba, na san dai gaskiya jama'ar Kano jama'a ne na Madugu, na 'yan Kwankwasiya. Kuma wannan falle ɗayan ba ni na fara faɗa ba, kawai dai ni na a matsayina na mawallafi na ɗauka na yi amfani da ita ne na sarrafa ta. Ba ni na fara faɗar ta ba. Sannan kuma ai idan abu ya karɓu, ka ce awa ɗaya, ni wallahi ban ma duba ba yanzu. Ni tunda ni postin ma na shiga sabgogi na. Banda irin waya da ake mun haka, ban ma duba na ga wai nawa ta kai ba. Haka galibi in na yi postin ɗin abu kawai daman na riga na tsara ƙarfe kaza zan saki abu, zan shiga da sabgogi na ne. Amma tun da ka ga cewa ma awa ɗaya mutum kaza sun kalla, alhamdulillah sako ya je inda ake so a kai.
To idan yanzu misali mutane suka yi maka zargin cewa ka yi butulci, ka butulcewa gwamna ya baka mukami kuma ka zo ka fara suka shi ta hanyar waƙa kana falle ɗaya ce, me za ka ba su, me za ka ansa wannan zargin misali a ƙarshe?
To tun da dai kai maganar butulci, ba so din wannan magana ba. Amma in yi wannan ya zama butulci, sai ka auna da shi mai girma gwamna abin da yau Madugu.
Ni abin da neman ya kai abin da yau Madugu, wannan kawai shine amsa, kuma sai masu saurare su fitar.
Tijjani Gandu, muna godiya.
To, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.